A satin da ya gabata cikin shirin Daɗin
Me zan baka?
Ai tun da nake ban taɓa samun macen da ta iya girki da riƙe miji kamar ki ba.
Kowa.
Ya kamata zaman gidan nan da kike yi ke wani abu, ko dai baki biya kuɗin gidan na shekara guda ba baki ɗaya, ai ya dai kamata a ce inda kike kwana shi ma ai wani abu.
La! Badaru! Yaushe ka dawo?
Daɗin Kowa.
Bismillah. Lafiya?
Ladingo?
Malam.
Dama kina nan?
Ina nan.
Yawwa.
Kaya na ga an watso.
Eh, wato su kola ce nake so a ɗan tsantsame man kayan nan. Yawwa, ina Alawiya da Allah. Ta ɗan samo omo, kin gane ko da na naira goma yala yala kai kai kai. Ash, kai. Ta ɗan samo omo ko na naira 10 ne sai a ɗan tsantsame man kayan nan.
Haba malam. Wannan kayan ne Umar naira 10 zai wanke su? Wannan ai sai dai Umar 40 ko kuma na 50. Kalli fa, ji fa wannan hular ma. Dandan kirin alawa kuturu.
Ladingo? Dan ɗabar almubazzaranci ai komai lalacewa zamani Ladingo. Ba za a zo a ce wa'annan kayan za a yi sakola su ba sai an so oman naira 50 fan 25 fa kenan. Haba Ladingo. Wani irin almubazzaranci ne.
Haba malam.
Ai lalacewa ba ta kai haka ba. Alƙur'an Allah ko giwa ce za a yi mata wanka ba za a so oman fan 25 ba naira 50. Allah ba za ta yi ba. Haba.
Allah ya baka haƙuri.
Kai Allah sai. To wai ina alawiyan ne?
Malam bata nan.
To oh, ni yanzu Malam Kabiru ba zai masu kola kayan nan tunda alawiyar ba ta nan. Ye? Ladingo, ina yar hijirar nan?
Nana.
Eh, ita sai ta ɗan samu ta ɗauko naira 10 a cikin asusunta ta ɗauka ta je ta ɗan tsantsame min kayan. Yawwa.
Haba malam. Wannan wace irin magana ce? Ita yar hijirar ta bakin naka ita ce za ta yi maka wankin kayan da za ka saka malam a jikinka?
To, ni ba ubanta ba ne? To mene ne dan ta wanke man kayan iye? Me amfanin zaman ta a nan gidan? Duk ba zama ake ne tuɗe ni in tuɗe ka ba? Iye? Zaman kai, duk alfarmar da nake mata zaman gidan Ladin kuke ba kya gani ina amfanin zaman kare a karofi bari ne ba matsa. Iye?
To ba ta nan ai, shikenan an zauna lafiya wanda ba a so ya mutu?
Allahu akbar. Alƙur'ani dai na zuƙo da an tsantsi man kayan nan. Alƙur'ani dai dan fita da haske na saboda zuwan surukan nan namu. Kin gani? Da Allah me aka dan tanadar mu zuwan wayannan bakin? Iye? Saboda kin san surukai in sun zo abin a karrama su ne Ladingo. Kin gane ko? Dala ko ƴar shinkafar nan ce. Sa ɗan dafa musu a samu wata ƴar miya ko kuma a ɗan tafasa ƴar manja da ƴar albasa. Sai a ɗan zuba musu. Eh, kin gane ko? Kin ga sai a ɗan karrama su a gidan mama.
To ba zan iya ba. Sai ka nemi me yi. Ka ga.
Na ji ana ce miki Gimbiya, shine ainihin sunanki?
Sunana Halimatu.
Halimatu. Amma gaskiya ni na fi son sunan Gimbiya. So do you mean you are a princess, right? Wow. I love it.
Babu abin da ɗan da sarauta. Suna ne kawai.
Really? To amma ni a wajena duk mace da ta haɗu kamar ki, kawai ni Gimbiya ce a wurina. Saboda haka sunanki Gimbiya. So ke 'yar garin nan ce?
Ba a nan nake ba, zuwa na yi.
Daga ina?
Garin Mazo.
Daga Mazo. Ok, na ga alamun kin gaji, ya kamata kuma in taya ki.
Na gode.
Sorry, excuse me. Hello? Eh, a'a, wallahi ba haka ba ne.
Ina za ka je? Ina son magana da kai. It's very important.
To, tun da baka yi gaisuwa, ẹ káàárọ̀ my dear. Na ce ina kwana tun da baka amsa.
See, I just decided. Ina so ka sake ni. Mu rabu kawai.
Ọlọ́run Olódùmarè o! Menene ka ce?
A'a. Na ce mu rabu, ka sake ni. Which one you don't understand?
Ah, ni na sake ka?
Yes. Ya fi mun kwanciyar hankali na.
Stella? Kai! Mahaukaci! Kai! Out of your sense! Kai! Mafarki!
See.
My wife!
Abeg o. A cikin hankali na nike. Eh? Ba abin da ke damuna. I'm okay.
You are mad! No!
Kamar yadda nake gaya ma, gaskiya akwai matsala fa.
Kai sai yanzu ka san da akwai matsala? Ai ni tuntuni na hango ma matsala dama. To amma kuma kai kuma sai ka rufe idanunka.
Wai ka san ma ina matsalar take ne?
A'a.
Ka ga dai Daddy ya riga ya sa ranar bikin Kubra. So yanzu next thing bayan an yi na Kubra, attention gaba ɗaya zai dawo kaina. Abin da yake tada min da hankali kenan wallahi.
Kuma fa haka ne.
Wallahi.
Saboda na san tare muku maganar auren da kai da ita.
Ƙwarai.
To yanzu me abin yi?
Mafita, mafita, mafita. Ai, ka gane? Mafita ɗaya ne kawai. The only alternative shine in lallaɓa, in je in samu Alawiya, mu zauna da ita muyi magana. Kawai mu kai ƙarshen maganan nan. Nake ga shi kenan. Ko ya ka gani?
Alawiya kuma?
Eh.
Gaskiya wannan ba dabara ba ce.
Kamar ya?
Aha ba, saboda ita ba ma ta kai take ba yanzu ba. Kwata-kwata ba ta kai take ba. Alawiya tana da wanda take so.
Ban gane ba.
Da haka kawai ni abin da nake baka shawara shine ka je ka nemi mace mai class kuma wayayya. Haba Nazir.
Gaskiya ai ka ban mamaki wallahi. Ban taɓa tunanin ashe zamana da kai ba zaman amana muke ba. Ashe a zuciyanka daman kana tunanin cewa ni da Alawiya ba mu dace ba? Watan Alawiya ba wayayya ba ce ko? Haba dan Allah. Gaskiya maganan nan naka yayi kama da cin fuska wallahi.
Calm down, calm down, calm down.
Haba.
Kana ɗaukan abu da zafi. Eh, ni ba abin da nake nufi ba kenan.
To ya kake so in yi?
A'a. Da wani abu ne ɓoyayye ba, kana ji na, ba wani abu ne da yake a ɓoye ba. Kana ji na?
Ina jin ka.
Ina so ka ɗauki wannan abin a ranka. Ka ɗauka ina ɗaya da cikin abokanka da su gaya ma gaskiya komai ɗacinta. Sannan kuma kai ka sani daga ƙin gaskiya sai ɓata. Bai kamata mu yaudari kanmu ba. Alawiya tana soyayya da Nuhu Kansila ne. Dan na gansu da idanuna.
What?
Duka abun da ya dame ka, ni ya damu. Ka kwanta hankalinka. Ni na san abun da ka faɗa da abun da na yi, ɓacin rai ne ya sa muka yi. Ka manta mun samu matsala da yawa da, amma yanzu me ya faru? Mun yaƙe su tare. Stella, ka yi haƙuri mana. Ban damu da abun da ka faɗa. Yanzu abun da nake so, ka yarda ni, ka amince ni, ni ina ƙaunarka, ba na so mu rabu. Eh? Stella, ka bani dama na sani duka abun da ya damu ka. Saboda me? Mu yaƙe shi hannu da hannu biyu biyu, mu yaƙe su sai mu ci gaba da zaman aure. Tsaya mana, abun da nake so. Ah, Stella.
Nazir, ka yi haƙuri idan a cikin maganganuna da na yi akwai wanda ya ɓata ma rai.
It's okay. Ko da yake ni ma fa na taɓa ganin su sau ɗaya da ita da Nuhu kansila. Amma ban yi tunanin abin ya kai yadda yanzu kake min bayani ba gaskiya.
Eh, gaskiya ni ma abin da dai bani mamaki shine yadda ta saki jiki take magana da shi. Haka kuma sai yanzu 'yan mata ba su da tabbas. Ba su da buri sai dai su samu wanda zai ba su abin duniya.
Aibi kenan. Ba na tunanin Alawiya tana daga cikin irin waɗannan matan. Saboda tsakani da Allah take so na. A dai bincika akwai wani abu, akwai abin da ya janyo hakan gaskiya. Kuma kar ka manta wani abu ɗaya. Babu abin da ba zan iya yi ba sai na ga abin da ya ture ma buzu naɗi, saboda sai na winning heart ɗinta. Trust me. Ina da hope fa.
Haka ce?
Sosai kuwa. Kuma kar ka manta, ni namiji ne, gwarzon namiji, jajirtacce. Ka san Allah?
Eh.
Sai na yi duk iya abin da zan yi in winning heart ɗin yarinyar nan. Ka kwantar da hankalinka, ni dai kawai ka taya ni da addu'a.
Well, ni ma zan so ai kai wani ɗin soyayyarka da Alawiya.
Saboda ina bala'in santa wallahi.
To, ita sai dai ci Allah ba da sa'a.
Amin.
Na Alawiya.
Pastor,
Hello, buddy.
Abun da ya sa na zo gida shine magana ne mahimmanci. Eh? Ban san abun da na yi masa, ban san abun da ya damunsa. Kawai muna zaune lafiya. Ya ce in sake. Eh? Ya zan yi, ni ba na so in saki mata. Eh? Pastor, na so mata.
Bro Olabode, akwai evil spirit a kanta.
Eh?
Akwai demons mai sa ta haka. But every demonic spirit, I rebuke them in the name of Jesus.
Pastor, na so ka yi mana addu'a. Eh? Na so matana mu ci gaba da zama aure.
Thank you, Father. Please let your will be done. Bro Olabode, kwantar da hankalinka. Zan ci gaba da maka addu'a. You see, the Bible says in the book of John chapter 10 verse 10 that the devil cometh not but to steal, to kill, and to destroy. But I have come to give you life, that you may have it more abundantly. Don't worry. Zan ci gaba da maka addu'a. In the meantime, zan samu matanka Stella, mu tattauna da ita. Insha Allah, damuwanka za ta tafi. Let's have a word of prayer.
To, thank you, sir.
In the name of Jesus.
Amen.
Iskotalamana. Shakukumekatalamana. Oh, my Father, my God, I decree this day every demonic spirit in his family, I loose in the name of Jesus.
Amen.
Come and take control of his family.
Amen.
A cikin sunan Yesu.
Amen.
Let your will be done.
Amen.
In Jesus' name I pray.
Amen.
Shakatama. Beloved, it is well.
Salamu alaikum.
A a a a a amin wa alaikum salamu, sannu da zuwa lale. Marhaban madam. Sannu da zuwa, zo mu shiga ciki.
Ya aikin fa?
Marhaban marhaban. To ga wurin zama, zauna, bari ina ɗauko ki.
To na gode.
Sannu da zuwa.
Sannu mama.
Lale.
Ya aikin fa?
Lafiya lau, mun gode wa Allah. Ya yau na ganki ke kaɗai, ina ogan fa?
Ni kaɗai ne, oga ya ki ya zo. Na ce mishi ya zo amma ya ce na tsoro. Wai kan mu zo yaron nan kuma ya fara rigima. Wai dole mu bi shi a hankali. Ni kuma kin san na cikin damuwa. Na ƙosa in ga yarona, na ƙosa yadda ni maman shi ce.
Kar ki damu, ki yi haƙuri.
Na san kina ƙoƙari. Amma don Allah ki ƙara ƙoƙari.
Ba komai, kar ki damu, ki yi haƙuri.
Na yi nadaman barin yarona da na yi. Don Allah ki nuna masa cewa ni mamarsa ce. Ya yarda da ni, mu tafi tare. Duk abin da yake so, gaskiya ni zan ba shi.
Ki kwantar da hankalinki, ki yi haƙuri. Ɗan lele. Ɗan lele, ɗan lele.
Salamu alaikum. Wai ki ba ta gajiya da aiki ne? Yauwa. Ba dai kin gama da wancan aikin ba. Kuma kin zo na kin kama wani, ya kamata ki dinga huta, kin ji? Shi ne ɗazu na ce zan taya ki aiki kika ki ko?
Ni ya kamata in yi aikin gidan nan. Wannan shine dalilin da yasa aka ɗauko ni.
To yanzu sai ki bari in taya ki ko?
Bana so.
Ki bari in taya ki mana.
Haidar. Haidar. Wai me kake yi a nan ne?
Mom, yarinyar nan ne ba ta gajiya da aiki. Shi ne nake mata faɗa, nake gaya mata dinga hutawa, kuma nake so in ɗan taya ta.
Haba Haidar, ka dinga ƙyale ta tana aikin ta mana. Idan ta gama sai ta huta. To tunda baka son ta dinga aikin wahala, ko kai za ka yi aikin ne?
To mami, ba sai in taya ta ba?
Haka muka yi da kai? Aikin ta ne, ka ƙyale ta ta kayanta. Yawwa, je dama ina son za mu yi magana da kai.
Wata iri ce?
Je mana.
Ɗan lele. Wai ina Yakubu ne? Da Allah ka zauna.
Haba Solomon, don Allah ka yi hankuri ka zauna mana, please.
Ni fa rainin wayan ƙedaran nan ne fa wana so fa. To menene?
Ka dubi baiwar Allah nan da kyau. Bari in gaya maka gaskiya, ita ce mahaifiyarka.
Ni fa gaskiya.
Haba Solomon. Ka yadda ni mamanka ce, eh? Tausayi ne kawai ya sa na yarda kai kana yaro. Amma yanzu ina son ka. Ina so ka zo mu je. Ina son baka rayuwa mai kyau, eh?
Wai babata a ina? Me kike nufi ne wai?
Haba Sulu, we have missed you for long. Ka bi ka yadda ni mamanka ce.
Wai wannan ƙedara ita ce babata? Lallai ku an cuci uwa. Wallahi ni ba zan yarda ba.
Don Allah ka yarda. Duk abin da kake so zan baka. Ba ƙarya ba ne.
Ni mamanka ce.
A mafarki ko a gaske? Ni wallahi tallahi ban yadda ba. Ka kauce Allah, kauce!
Ha, ɗan lele, ɗan lele. Ki haƙuri. Kin san abu ne mai wahala. Ba zai yadda ya bi ki ba.
Banza, wallahi ka yadda. Eh, ka samu moda a sama za ta dinga baka kulawa, ta dinga baka abinci mai kyau, ka zama ajibo. Allah, ka daina yawo wannan kwararo kwararon nan.
Kai, wallahi ba zai yi ba. Wallahi ba zai yi ba. Har kawai a ce wata 'yar mata ce babata. Wallahi ba zan yadda ba.
Kai, to tunda ta nace ta ce ita babarka ce, ka sa shi kawai, Allah ka yadda. Ka ji? Amma ka san wani abu?
Sai ka faɗa.
Gaskiya na ji daɗin wannan harka. Allah.
Shege bat. Me yasa ka ce haka amma?
To ai kai ɗin ne Wizi. Bini bini ka fita na matan nan, ka takura wa matan nan. Saboda Allah, ashe ma man ɗinka ne ma wallahi. Ga dad ɗinka nan ya zo wucewa, zo mu je mu gaishe shi, kaji.
Kan labarai da Allah, kai da ba a gaya ma sirri ka riƙe. Ba wannan ba ne ba, Mr. Patrick ɗin nan ba Olabude ba. Kai da ba a gaya ma sirri ka ɗauka.
Kai, kana nufin Stella so biyu ta yi aure?
Ni za ka tambaya? Can ta marmatse mata.
Wallahi tallahi kar ka yadda. Kar ka taɓa yadda da wannan cin kashin. Ko idan an ganka ɗan ƙarami fanboy, ko za a dinga marin dangi. Wallahi kar ka taɓa yadda.
To, ashe ka je gano.
Allah. Amma ka san wani abu?
Sai ka faɗa.
Ni fa in zauna da man irin dad ɗina. Allah, gwara in zauna da Olabode da shi da Patrick ɗin. Tunda su ba sa duka, amma ka ga man ɗina mugun duka yake yi.
Kai ba wasa ne wannan fa. Maza, wasa kake yi.
Wallahi da gaske nake yi.
Wasa ne.
Ha, ba za ka gane ba ne.
In ka gani yanzu ba wannan ba ne ba. Afiya kamar afiya da tsafiya ɗaya kaye nake ji.
Kana nufin yunwa?
O ba ma kuwa.
Wizi kenan. To mu je gidan Baba Stella.
Sai dai u u u ɗin Stella.
To mu je gidanmu gun anti amarya mu ci abinci.
Wato, Stella, na zo ne akan wata matsala.
Matsala kuma, Pastor?
Yes, matsalan tsakanin ke da mijinki. In na zo ne mu tattauna da kuma mu samu solution. Amma daga farko, na so gaya min gaskiya, me matsalan ki da ke da mijinki?
Pastor, me ya gaya maka?
Mijinki ya gaya min wai kin sauya masa sosai. Kullum kina cikin damuwa da rashin farin ciki. The fact, the worst part of it was that kin gaya masa ya sake ki. An yi haka?
Haka ne, Pastor. Na gaya masa ya sake ni.
Sister Stella, amma me matsalan ki da shi? I mean, me abubuwan da yake miki da ba kiya so?
Pastor, tun lokacin da na rasa ɗana, gaba ɗaya hankalina ya tashi. Na kasa samun farin ciki, kuma ya kasa faranta min rai.
I see. To na ji, Sister Stella, farin ciki da jin daɗi da kwanciyar hankali suna cikin abubuwan da mace ta dogara akan kulan abokin zamansa a aure.
Yes, Pastor.
Kuma kin sani wai addinin mu bai da saki ba. The Bible says in the book of Matthew chapter 19, verse 5 and 6, that for this cause shall a man leave his father and his mother and shall cleave to his wife, and the two shall become one flesh. Therefore, what God has joined together, let no man put asunder. Rabon aure tana cikin abubuwan da tana tattare da matsaloli da yawa.
Okay, Pastor.
Matsalolin da ko ke ba za ki iya fuskanta ba. Yau na umarce ki cewa ki zama mace nagari, ki yi tsoron Allah. It's only a possessed person that seeks for divorce. But I pray that every demonic spirit in your family, I cancel it in the name of Jesus.
Amen.
Komai ya wuce. Amma addu'a da shi ne that peace and joy in your family will continue. Members of the church have envied the love in your family. And let this continue. Don't give a space for the devil.
Okay, sir.
It is well with Sister Stella.
Yes, sir.
Let's have a word of prayer.
In Jesus' name we pray.
Amen.
Our Heavenly Father, we thank you very much for this day. Thank you for the love in this family in the past. Lord, I pray shall rekindle it back in the name of Jesus.
Amen.
Let your will be done. Every demonic manifestation in this family, I cancel such in the name of Jesus.
Amen.
Let your will be done.
Yes,
A cikin sunan Yesu muka addu'a.
Amen, Pastor.
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Aminu alaikum salam. Kai kuma daga ina haka?
Daga labirari muke, shine na ce ba zan taho miki da abokina Wizi domin ku gaisa.
Ina wuni? Lafiya.
Anti amarya, abinci.
Abinci.
Eh.
Ban girka da kai ba.
To, baki girka da ni ba. Saboda me?
Saboda babanka bai bani isasshen kuɗin abincin da zan girka da kai ba.
Ha? To, amma dai, amma
Sai dai ka je kai dako. Ka samu kuɗin da za ka sai abinci.
ne dako kuma?
Eh, ka je kai dako ko kai aikin ƙarfi da muka ci da kanka.
To, amma na ga kayan abinci a kicin. An zuba kayan abinci, amma saboda Allah ta yaya za a ce a yi abinci a gidan ubana sannan a ce ba a yi da ni ba?
Kai! Kar ka kuskura fa kamar rashin kunya, ka ji na gaya maka.
Anti, ba zancen rashin kunya ba ne, ai gaskiya ne koya? Eh, to,
To bari ka ji. Babanka bai so kayan abinci ya kawo min gidan nan ba, da kuɗi na na siya abinci na girka.
da kuɗinki? La, Wizi, ka taɓa jin inda mace ta sai kayan abinci da kuɗinta ta kawo gidan miji saboda Allah?
Ban taɓa ji ba. Bakinta ne.
Ka shiga taitayinka. Ka san gida. Ka shiga taitayinka, dole gidan nan ya zama da doka da oda da kuma ɗa'a.
Kika mare ni?
Ka sake cewa tak sai na haɗa maka jini da majina. Fice ka bani waje.
Ina Stella ya tafi kuma? Ka ɗauki waya mana.
Kot, kot. Wallahi tallahi matan nan za ta san wanda ta mara.
Kai! Gaskiya dai.
Allah sai na mata rashin mutunci.
Gaskiya dai. Na rantse da Allah, billahi lazi ban taɓa ganin matan da bata da mutunci ba irin wannan. Kai, kai ka ji lokacin da na haɗa ido da ita na ji gaba na ya faɗi wani ras. Yadda ka san na haɗa da damusa.
Cap. Wallahi in ba sai na shuka matan nan rashin mutunci ba. Ba ni ta mara? La ilaha illallah.
Jibi fa, jibi yadda ta kumburan ma da kuma kai. Wannan shi ake cewa ga duka ga yaran riga. Wallahi kai mata Allah isa. Allah. Ca. Maza kai mata Allah isan ka kawai.
Allah malam sake ni. Ni na fi ƙarfin umma mace Allah ya isa. Allah sai na shuka mata rashin mutunci.
Ai kuwa wannan wallahi sai dai kai Allah isa.
Ok, haka ta ce ko?
Ato.
Ba damuwa, zan samu bindiga.
Allah
Idan na samu bindiga ta kanta zan fara in ba sai na fasa mata kai ba. Allah.
Allah isan ka dai.
Timo! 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 Ha, Timo! So, ka gani kana gudu ko?
No, ban ganki ba.
Hey! Ban yarda da magananka ba, karya kake yi. You saw me.
Yaro. In na ganki ai zan tsaya. Ina wuni?
Lafiya lau, Timo.
Yes, ma. Assignment wanda kin bani ina ta ƙoƙari ne. Ban samu ba tukuna, shi yasa baki gani ba.
Haba Timo.
Eh.
Assignment da tun lokacin da na baka, baka ma zo ka gaya mun komai ba. Shiru, sai yanzu kake min magana. Ha, Timo.
Ah, ina ta yin ƙoƙari ne.
Ina ta searching ko ina. Eh? Shine I was trying. Ina ta trying.
I have good news. Ai na samo shi.
Oh! Eh?
Serious.
Hey, congratulations.
Thank you.
An samu shi. Na taya ki murna wallahi.
Yeah, thank you.
I really rejoice with you.
Thank you, Timo.
To zan tafi, sauri ne ina yi.
Timo, Timo. You, eh?
To, okay, haka ne zai.
Yana zuwa? Ka same ni ko? To mun gode. Allah
Zo mana. Ga wannan.
Ikon Allah. Wake sallama da Malam Kabiru? Mai rabon zakka ne?
Baki ne, a'a.
Au, ikon Allah.
Ai baki ne daga gidan Manu.
Allahu akbar, babban magana. Kai. Sannun ku da zuwa. Sannun ku da zuwa. An zo lafiya? To madalla madalla. Kai Alhaji Nuhu. Allahu akbar, Allahu akbar. Abin ya zo wurin mai tsoron wanka. Eh, to ai abin da ya kamata mu yi ko?
Na'am.
Tun da gidan ba sa nan. Eh, suna nan gidan sunan nan. Eh.
Ai da anan ma za mu gabatar da abin da.
A haba da Allah, ai ciki yafi, ai ciki yafi sirru. Yawwa, suna nan gidan na Ande. Eh, wajen suna. Eh, ku zo mu je. Yawwa. Ikon Allah. Kai yaron kirki. Kai sanun ku da zuwa. Kai kun sha rana. Allahu akbar. To bayan Allah me kuke tafi da shi?
Am dama ya turo mu ne akan magana yarka.
Ikon Allah, alawiya ko? Allahu akbar. Allahu akbar.
Saboda sun gama yarjejeniya ya ce to gari shi ma manyansa sun zo.
Ya gaskiya ne.
Yawwa, dan muna so a yi bikin ne da sauri kamar wata ɗaya.
To Allahu akbar. Ai da mai tarka aure bayan Allah kun gane ko? Ai gaggauta ta ake. Sai dai akwai wani hanzari bayan Allah.
Wani hanzari ne baba?
Yawwa. Wato ni ban ki a ce ma ko gobe a zo ai ba. Amma kun sai da yanayin rayuwar garin take yanzu. Ko ba gaskiya ba. Babu. Ta riga ta yi wa mutane katutu. Alƙur'ani ma ta ɗan shafe ni. Eh, yawwa. Saboda haka tunanina na farko kenan. Yawwa. Sannan kuma na biyu, bayan Allah duk abin da za ka yi, ka fito gaskiya ka faɗe ta, ko ba gaskiya ba. Yawwa. Ba na buƙatar a zo a ce an yi abu kamar na al'ada. Ina fata kun gane kamar yadda addini ya gindaya. Ina da ta Malam Hassana ta faɗa a amsa kuwa. Ina cewa a daina al'ada wajen aure kaza kaza wala da halatan dura. Wallahi sai na gane gaskiya ce, na gane gaskiya ke ga mun an ce daga kin gaskiya ko sai ya bata. Saboda haka ni duk wani cagu cagu da ake irin na al'adar nan, su kayan lefe ne, wai su kayan ƙunshi, kayan kamu, kayan me kayan me. La la la, ba na so. Kawai abin da nake buƙata bayan Allah kun gane ko? A dunkulo kuɗin nan gabaki ɗaya a miƙo su. In aka miƙo a ce ga sadakinta naira kaza. Kaga shikenan an ce dama albarka aure tana daga ƙarancin sadaki. Eh, ba zan tsananta ba, ba a zafafawa.
To yanzu baba, kamar nawa kake ganin za mu kawo?
Allahu akbar, yaro kenan bawan Allah. Gar da ke wannan tambayar, ai ba zan tsananta ba. Eh, yawwa. Ina ganin ai in aka kawo 300,000, in aka dan ɗora dan wani abu a kai. Eh, kara ɗora da yawa. Eh, ba zan zafafa ba. A dan ɗora kaɗan ɗin akan 300,000 ɗin. Yawwa.
Allahu akbar.
Eh.
To yanzu baba, saboda mun ga yanda halin yanda gari yake ciki, ga halin matsi da wani abu. To mu ma abin da muka ga za mu iya bayarwa, za mu ba da 200,000.
200,000? Yaro an zo da su a hannu?
An zo da ita.
Allahu akbar. Amma dai lakada ne ba ajalan ba ko? Da an miƙo ai kun san shi jinkiri abu. Ba a san jinkiri. Yawwa.
To amma akwai magana.
To
Gashi.
Ikon Allah.
Dubu ɗari ne nan.
Suna ina?
Za mu kawo 100,000 sati mai zuwa. Ai kwana gobe ko jibi.
Bawan Allah, 100,000 ce ta samu.
Amma 100,000 ce.
Allahu akbar ban Allah, to shikenan da Allah kada a yi jinkiri. Eh, sai a yi ƙoƙari a kawo cikon. In an kawo idan ya so. Kun ga da ɗan tukuici nan da ai ko da yake dai al'ada ba ta da kyau ba sai an ba kuma tukuici ba ai. Eh, Allahu akbar yawwa.
Kai. Gaskiya gai kaga ya kamata mu je a taɓa injin nan fa, wutan nan wallahi ba da ita za su yi ba, ko Allah zai sa kaga sai mu karasa aikin ko.
Ka ji ka, wallahi wahala za mu sha. Saboda injin ɗin nan tana buƙatan plugs. Duk yanda muka je muka yi wallahi wahala za mu ji, gara kawai mu rabu da ita.
Saboda ka ga wannan ƙasar namu yanzu abin ya zama wani abu daban. Wuta ya zama abin da zai rinka frustrating ɗan talaka.
Ka ga mu yanzu da za mu samu ma wata 'yar harka ko? Wallahi sola za mu haɗa. Kaga ba ruwanmu da nefa kenan.
Wallahi sai mu haɗa sola abin mu ba ruwanmu da wata nefa.
How far now, guys?
A'a. Timo, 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 Timo.
Wai da ba kai ne?
Eh, ya labari.
See this guy.
Wallahi na yi zata ma eh.
Wa?
Eh, why?
It's just what confidential. Ah,
Manya.
Kuna ta harkokin naku, you guys just keep me aside. Una forget me.
Ka ji ɗan renin wayan nan da Allah. Wai muna harkoki mun ajiye shi a gefe. Kai dai ka ajiye mu a gefe. Dan Allah duba gayan nan wai yana complaining. Sai wani fresh yake yi, yana wani ƙara ƙato, duba ƙaton ciki. Ƙaran ka samu duniya.
Mu ka gane da ma zai mana wani abu ko? Ka gane? Kawai ya shigo cikin mu nan ya dan saka wasu yan harka, ai harka ta mutunci, ka gane? Ya saya mana babban inji, kaga harkar nan za ta dan fi ko?
Wallahi kuwa. Wallahi kuwa.
To.
Una no know say kuɗi yana wahala samu yanzu ne.
Ka ji shi da Allah.
Kaji. Wa zai kalle ka ya ce ma kana da matsala ta kuɗi ko kana cikin wani wahala?
Rabu da shi da Allah. Guy, ka san me? Ka shigo cikin harkan nan. A yi wannan abin da kai. After all, kai fa ka san komai game da harkan nan. In ka sa kuɗinka hannun jari a ciki, kaga komai sai mu rinƙa yi tare. After all, ka san potentials ɗinmu, ka san me za mu iya yi.
Eh, okay. Yanzu ka sani abun da ina so ku gane?
A'a.
Akwai wani business da muna yi.
Okay.
In yayi clicking, it's a very big business.
Okay.
Kuɗi za su shigo sosai. Zan yi investing.
Za ka investing ko?
Ehe, yanzu kake magana.
Eh na, in zuba kuɗi nawa.
Yawwa.
A'a, to ai ba wai ka zuba ɗin ba, muna dai so a tabbatar mana ko?
Eh.
Tabbatar mana da zubawar.
Eh, gaskiya ka tabbatar za ka zuba ɗin.
Eh.
Eh, na yi alkawari.
To kuma an ce alƙawari.
Kaya ne.
Eh, menene kuma kana nufi?
A. Kai ga wannan har yanzu ba gwari da duk zaman sa daɗin ko har yanzu Hausa ta ƙi kawo bakinsa.
Kai, see this guy. To ka san me ake nufi da haka? Ana nufin alkawari is just like an obligation. Idan ka ɗauka ka tabbatar sai ka cika. Kar ka zo kana mana haka,
Eh.
A to ai shi ne ai.
Timo. We no go like am o.
Me, I no go do that one.
We no go like am o.
Timo man.
Ka dawo?
Eh wallahi, bismillah.
Zauna ka ci abinci ɗan lele.
Wannan ake darar ta tafi ne?
Kar in sake jin wannan lafazin a bakinka.
To
Domin mutum abin girmama ne, Allah ma da kansa ya girmama ɗan adam.
To Stella,
Ba maman ma? Da rai ne sai wata Sitela?
Wai kina nufin da gaske dai wannan mata ita ce mahaifiyata?
Tabbas mahaifiyarka ce, ni ɗin nan da kake gani na rainanka kawai na yi. Barin gaya maka gaskiya. To banda abin Yakubu, saboda Allah saboda Annabi, menene abin gudu da wanda ya ɓata iyayensa suka fito neman shi? Har Allah ya taimake ka aka ganka, suka zo za su tafi da kayansu. Ai abin godiyar Ubangiji ce, sai ka rungumi ƙaddarar da Allah ya ɗora maka. Amma ba ka ringa wannan goce-goce.
Allah ba ni kuɗin zuwa haji ko ban samu na umra ba. Allah baba haji nan da mun je ko da yake alƙur'an ban je ba, Allah ka kai ni, Allah dan zatin ka Allah, ko da yake ga hanya fa an fara samun kai. Allah ba wa alaikum salam.
Salamu alaikum.
Ah, Ladungo?
Allah, malam.
Ah, har an dawo?
Kana nan kenan.
Eh.
Ayo Allah.
Kai.
Bismillah. Kai, ana zafi malam.
Wai, run to me.
Na dawo malam. Ta ne mun barka kai kai kaɗai a gida. Bari ni ne sauri na taho malam ji da kai.
Allah sarki, ya masu jegon?
Masu wanka lafiya ƙalau malam.
To madalla, Allah raya.
An yi suna lafiya. Ya tana nan tubarkalla malam.
Ye kalla ba tubani. Allahu akbar. Ya sunan yar, Ladingo?
Sunanta Marakisiya.
Karan kaca kaba. Tunda Allah ne ban taɓa jin wannan sunan ba, amma ina ga dai irin sunan Larabawa ne da ta cikin Sahara hamada ko?
Kowa ya san musu ne malam.
Kai.
An dai taro na ga tun da ni dai na riga na yi barka. Kuma na ɗan taya su ɗan aikace aikacen gida, na ce to bari to in ji da malam. Na mun bar shi kaɗai a gida.
Allahu akbar. Kai. Ina sauran yaran?
Suna can dukansu ai, ba wanda ya biyo ni. Duk suna can suna ɓalla bishashar su.
Eh, a ƙyale su.
Ai yau ranar farin ciki ce. Su zauna su yi zaman mirfi. Kin gane ko? Su yi zaman dabaru. Har sai an kai ga soya ragon nan sai su ɗan riƙo mana. Ke kuma Allah sa da ke ji fada dabara kin ɗan riƙo wani abu Ladungu.
Haka na taho hannuna na dukan cinya ba abin da na riƙo.
Sankal makal. Allahu akbar. Ai Ladungu.
Malam.
Yau dai an yi mai gaba ɗaya wai haihuwa da hanji.
Haihuwa ɗa da haƙori.
Haihuwa da hanji kai.
Lalle kam.
Eh, wato wakilan Alhaji Nuhu ne.
Eh.
Suka zo dai yau aka zo muka yanke magana ni da su. Sun zo da magana muhimmiya. Mun zo an sanya biki wato 7 ga watan wane ne ma? Gatagon watan farko. Eh, yawwa, insha Allah. Kuma sannan mun yanke sadakinta naira dubu ɗai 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 wuri na gogar wuri Ladungu. Naira ɗai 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 naira 100,000 da ɗoriyar 50 akai kakki. Allahu akbar. Yarinya mai ƙashin arziki. Kai jama'a.
Malam, ko fan taɓa sama kuka yanke a cikin maganar nan ni bai daman ba kawai, amma ni gaskiya kwata-kwata ba a yi min adalci ba. Babu adalci a cikin wannan magana taku.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Eh, a'udhu billahi minash shaitanir la'inir rajim.
Me kenan? Me kenan?
Ah, ya ba dole in ya uziya ba? Iblis ya saɗaɗo. Ya zo yana nema ya tunzura ki, ki bijire ma abin da muka tattaru muka yanke? Ye? Ladungo? Shi da ne gaggawa na burgaɗe shi ya fita daga kusa da ke. Dan in ga miki gaskiya.
Ba wanda ya isa ya shiga tsakanin bawa da Allah. Don haka ni babu wani shedan da ya zo min.
Ba a maki adalci ba Ladungo. Eh, amma dai aini ne maka na adalcin ko? Ye?
Ku rasa hukuncin da za ku yanke na auren yarinya sai ku yanke wata ɗaya. To ka gaya min, me muka ajiye da za mu kai mata gidan? Me muka tanada? Ai ya kamata a ce kun ware lokaci wanda aka samu damar sayan abin da za a tanada wanda za a kai wa yarinya gidanta. Amma haka yanzu sinkin fakirin makaɗin zindir za a ɗauke ta a kai ta.
Allahu akbar. Ladungo, muna da al'umma annabi suna nan. Da sun ji matsalar Malam Kabiru za ki ga sun taso. Su kuma wayannan ɗin ma da suka zo 100,000 ɗin nan da 50 da suka runtumo suka kawo Ladungo. Kin gane ko? Allahu akbar. Ladungo. Na ji kin yi shiru. Oh. Idan da kina godiyar Allah kiruntuwa mun guda mana. Ye? Ladungo? A za a ce a'a ke oh, to ko kin tashi ne? Ko burz ko oho. Angwale ta taka shiru Allah Alƙur'an.
Baba, fita za ka yi ne?
A Alawiya.
Na'am.
Kin dawo?
Eh.
To kai, amma na ji daɗin aran gama nan da muka da ke Alawiya a nan, kin ji? Alawiya.
Na'am.
Ki kasa kunne da ke yana so mai wata magana da ke. Kina ji na? Yawwa Alawiya we, Allahu akbar. Alawiya. Kin gane ko? Wato wakilan Alhaji Nuhu kansila shine suka zo gidan nan da abin arziki. Suka zo muka yi magana aurenki da ke da Alhaji Nuhu. Mun zarta za a yi bukinki da ke da Alhaji Nuhu. Eh, 7 na tagon wata in Allah ya kai mu lami lafiya. Allahu akbar. Na ji kin ji shiru?
Ta ne to.
To ba da Allah ya maki albarka Alawiya. Amma kin gane ko? Ki saurare ni da kyau. Akwai magana da nake so in gaya maki. Kina jina? Idan kin shiga cikin gidan nan, kin gane ko? Kar ki kuskura ki ji busar da gyatu miki za ta yi miki, domin ita tuni Iblis ɗan Lis ya riga ya mata busa, ya mata kakaki a cikin kunnuwa. Kin gane ko? Ya hure mata kai. Allah, Allah ka la'anta, Allah ka ƙara la'anta Iblis, Allah ka ƙara la'anta Iblis mai raba sunnan manzo sallallahu alaihi wa sallama. Kin gane ko? Kar ki kuskura ta hure maki kunne. Kin ji ko? Ki kwanta da hankalinki ai auren nan ciki lafiya baka lafiya. Ina fata kin gane Alawiya. Kin ji ko? Na cikin yi shiru?
To.
Yau Allah ya maki albarka. Eh, Allah ya maki albarka, kin ji? Eh. Ladungo.
Kina ji na?
Ina jin ka.
A tarihin rayuwata Ladingo, ban taɓa jiran da nake jin farin ciki da jin daɗi irin yau ba. Allahu akbar. Kai Allah na gode ma. Wai ni Malam Kabiru, ni Malam Kabiru na daɗin kowa. A ce yau gashi Allah ya nuna min ranar da za a ɗaura ma Alawiya aure. Kai Allahu akbar. Allah na gode ma. Allah na gode ma. Amma Ladingo, dan Allah Ladingo. Dan Allah Ladingo. Dan ka san galalen go, diyar annabi Ladingo. Dan Allah ki daure. In ji kin rara ka guda, kin runtuma man guda Ladingo saboda wannan farin ciki. Wayyo Allah na.
To ban iya ba.
Baki iya ba kika ce ba. Ikon Allah. Baki iya ba. Oh. To ai dai daɗin abin Allah hore man hanci ko kuwa ko kuma in na yi za ki saurara. Ayyai! Ayyai! Kada in ba ai ba a yin guda mara sai dai a yi cika tunda na yi biyu shikenan. Allahu akbar. Kai Allahu akbar. Kin yi ta banza Ladingo in guda ce na iya. Kin yi ta banza Ladingo in guda ce na iya. Ke ce tsaka mai yawaita tsaki, ‘yan tsakin mu sun shige a kurki, kin ga tsaka mai yawaita tsaki.
A sati mai zuwa cikin shirin Daɗin Kowa.
Baby na? Ina waje.
Oga, ka rena tunanina, wallahi kaina akwai ja.
Ba na so, tashi ka fice ka bar mu wajena. Ba na so, tashi ka fice. Tsohon banza ne wannan wallahi.
Ɗantani, haba da Allah.
To wai me ne wani tada jijiyoyin wuya ne? Na ce ku yi haƙuri.
Kai dakata, ban fa gane ba.
Ina son mu canza taku.